أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا درسنا 59 a cikin littafin Zadul Mustaqni. Zadul Mustaqni. Yau kwanan wata 28 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan Julai, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya, muna cikin sifatu salam, bayani akan sifofin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda malamai na addinin musulunci suka rawaito da hadisai daga Annabi da kuma aikin magabata na ƙwarai. Idan yan uwa za su iya tunawa, a cikin satin da ya gabata mun tsaya akan gabar wato zama a cikin sallah, aljulusu fi salah, wanda can inda da kuma ɗagowa, mun ɗago za mu yi sujjada kenan. Can yadda malam yake cewa idan mutum ya sujjada, ya halatta ya yi sujjada walau ma'a ha'ilin laysa min a'dha'i sujudihi. As-sujudi ala al-ha'il, mutum ya sujjada akan tsakaninsa da ƙasa ya shimfiɗa wani abu kamar carpet ko sallaya ko tabarma, ko kuma inda zafin rana ya sa hularsa ko ya sa wani abu dai haka, shine ha'il. Wannan babu laifi mutum ya yi. Sannan muka yi magana akan wayujafi adudaihi an jambaihi wa batnahu an fakhidaihi. Malam ya ce ana so idan mutum ya yi sujjada ya buɗa ainihin wato daga jambaihi, kuyaɓunsa guda biyu, kuɓansa gefenninsa guda biyu, kada ya matse, kada ya sujjada ya matse haka kamar yadda wasu mutane suke. A yujafi zai buɗe wannan adudai, damatsun nan guda biyu, kar su haɗe da gefensa na hagun da gefensa na dama. Wa batnahu an fakhidaihi, kada cikinsa ya haɗu da cinyarsa, wanda mun yi shi a aikace kowa ya gani. Wa yufarriqu rukbatayhi, ana son mai sujjada ya raba gwiwowinsa. Idan kai sujjada, kada ka yi sujjada gwiwowinka a haɗe. Jama'a, wannan bayanai da ake ana magana haka Annabi ne yake sallah alaihi salatu wassalam. Don saboda me? Saboda mu yi irin na Annabi alaihi salatu wassalam. Kar mu yi sallah ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Baya yin sujjada ya haɗe cikinsa da cinyarsa ya matse kamar yadda wasu suke yi jahalan. To yau za mu tashi sharhi ne da mu muke yi. Wa yaqulu subhana rabbiyal a'la. Wannan subhana rabbiyal a'la ita ce wato addu'ar da aka ruwaito Annabi yana yi a cikin sujjada. A mazhabar Hanafiya wajibi ne faɗin subhana rabbiyal a'la a cikin sujjada. Suka ce duk lokacin da za a ruwaito addu'ar da Annabi yake yi a sujjada, to dole ka ji an faɗi subhana rabbiyal a'la, ko da dai akwai wata sujjadar bayan ita. Idan yayi ƙasa sai ce subhana rabbiyal a'la, in yayi wannan ruku'i sai ce subhana rabbiyal azim. Menene bambanci na subhana rabbiyal a'la da subhana rabbiyal azim? Idan yayi sujjada yakan ce subhana rabbiyal a'la, wai saboda shi mai sallah a ƙasa yake, ya sa goshinsa a ƙasa, to sai yake cewa yana tsarkake Ubangiji wanda yake shine mafi ɗaukaka. Allah shine mafi ɗaukaka, ni kuma na kafa goshina a ƙasa, shi mafi ɗaukaka ne, ni kuma ga goshina a ƙasa. Subhana rabbiyal azim. Yayi ruku'i, babu wani ɗan adam a wajen gaisuwa da girmamawa ya cancanta a yi masa ruku'i in ba Allah ba. To shine ake cewa subhana rabbiyal azim, wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda yake al'azim, wato mai girma. A A mazhabar wasu daga cikin malamai suka ce wajibi ne, kamar yadda 'yan Hanafiya, 'yan wannan Hambaliya, mazhabar Imam Ahmad nake so in ce, suka tafi akan wajibci, saboda hadisin Uqba ya ce lokacin da Allah ya saukar da wato sabbihisma rabbikal a'la, sabbihisma rabbikal a'la, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, yawwa, ij'aluha fi sujudikum. Menene dalilin faɗin subhana rabbiyal a'la a sujjada? Lokacin da Allah ya saukar da wato sabbihisma rabbikal a'la ne, sai annabi ya ce to wannan sabbihisma rabbikal a'la addu'a ce ta me? Ta sujjada. Ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta a cikin sujjadarku. Sai suka ce al'amru sadiru anin nabi sallallahu alaihi wasallama almutajarrid anil qara'in yufidu alwujub. Duk umarni da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai umarni ne kuma ba a samu wasu dalilai da suka fitar da wannan umarnin daga wajibci ba, to yana nan a matsayin wajibinsa. Don haka a mazhabar Imam Ahmad suka ce tunda annabi ya ce in an yi sujjada a rinka cewa subhana rabbiyal a'la, to dole ne. Sauran addu'o'i wanda ba subhana rabbiyal a'la ba, to su ba dole ba ne. Allah sa kuna gane ba. Subhana rabbiyal a'la me yasa? Saboda ai an ce annabi ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku san tunda annabi ya ce mu sanya ta, to ku lalle sai mun sanya ta. An gane wannan hikimar faɗin subhana rabbiyal a'la ko? Yawwa, haka Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin a cikin Musnad ɗinsa. Tayyib. Malamai sun yi saɓani, shin a sallah daɗewa a tsaye shine ya fi lada ko daɗewa a sujjada? Mutum ya daɗe a tsaye ko in yayi sujjada gwargwadon sujjadan ya tsawaita sujjada, wanne ne ya fi falala? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce da daɗewa a sujjada da daɗewa a tsayuwa duk ɗaya ne. Ana so mutum, ba wai ana nufin iya daɗewan da kai a tsayuwa iya daɗewan a sujjada ba, a'a, kamar yadda sujjada take to ana so a daɗe a sujjada, haka tsayuwa ma a sallah ana so a daɗe a tsaye. Ina so ku gane bayanan salaf akan ibada. Gaggawa a cikin ibada bai da alheri, sai dai da larura, sai dai da uzuri. Amma asali sallah a datse a tsaye ana karatu shine fi falala. Da haka Ibnu Taymiyya ya ce dadewa a sujada falala, dadewa a tsaye ma falala. Yace annahu ma sawa'u. Ina fata ana fahimta. Yace alqiyam, shi tsayuwa a cikin sallah, tsayuwa a cikin sallah ana so bawan Allah ya daɗe a tsaye, afdalu bi zikri. Me ake so a tsaya? Karatun ake so. Falalar tsayuwa a sallah karatun ake so, ko a bayyane ko a ɓoye. Shi kuma as-sujudu afdalu bi hay'atihi, yanda dan adam yayi sujjadan nan ya kafa goshinsa a ƙasa, to ana so in dai da dama ya daɗe a sujjadan, wai ya nuna wa Allah gajiyawarsa. Ka duba darajar dan adam, kana tsaye kai ruku'i, ka daɗa sa wannan gurin mafi daraja a jikinka ka sa shi a ƙasa, to ka daɗe a hakan kana gaya wa Allah kai gajiyayye ne. To shine as-sujudu afdalu bi hay'atihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an karanto an ruwaito a cikin sallarsa, idza aqala al-qiyama, duk lokacin da kaga annabi a cikin sallarsa, kowace sallah ce kuwa, in dai ya tsawaita sallah to aqala ruku'a wa aqala sujuda. Idan ku yi ma'ana yana tsawaita sallah, yana tsawaita ruku'i, yana tsawaita sujada. Ya ake gane annabi zai tsawaita sujada? In aka ga yau a karatunsa ya daɗe a tsaye yana karatu, to tabbas ruku'in sama zai daɗe, tabbas sujjadar sama zai daɗe. In ko aka ga annabi a sallarsa yayi bai daɗe sosai ba, to insha Allah a sujjadar ma ba zai daɗe sosai ba, kuma a ruku'in ma ba zai daɗe ba. Wa idza khaffafa al-qiyama khaffafa ar-ruku'a was-sujud. Wannan shine sunna da aka ruwaito a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran, sannan mutum ya dago kansa daga sujjada yana mai kabbara. Abinda ake nufi, kayi sujjada Allahu akbar, to kana dagowa kana yin kabbara Allahu akbar.
Ba wai sai ka dago sai ka ce Allahu akbar ba. Ina fatan kuna fahimta. Allahu akbar kana tafiya, Allahu akbar kana dagowa. Mukabbiran shine sunna. Kada ka bari kabbarar ta riga dagowan ko kuma dagowan ya riga kabbarar. Tare Allahu akbar tafiya, Allahu akbar dagowa daga sujjada, shine mukabbiran. Wa yajlisu muftarishan yusrahu nasiban yumnahu wa yaqulu rabbi ighfirli. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a cikin sallar musulmi ana so ya zama ya zauna ya shimfida yusrahu, kafarsa ta hagun ya shimfida ta, ma'ana yusra rijlaihi kenan, ya shimfide ta. Zamu yi ta aikace insha Allah ta'ala. Nasiban yumnahu, ya kuma kafa damansa, ya shimfide hagu ya kuma kafa dama. Yanzu ana so ne a koya maka a sallah yaya sunna ta koyar a yi zama, saboda mutane za ka ga daban-daban, kowa da irin zaman da yake yi, kowa yana bin ƙashinsa, kowa yana bin ra'ayinsa, kowa yana bin yadda ya ga dama. Amma ka sani annabi ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Ba mu ga annabi yana sallah kai tsaye ba, amma an ruwaito mana yadda annabi yake yin sallah. Da haka annabi yana shimfiɗa mai hagun ɗinsa ya kafa damar, ina fata ana fahimta. Kuma yana fitar da hagun ɗin ta ƙarƙashin ita daman. Za mu zo mu yi a aikace insha Allah. Sannan ƙafa, yatsun ƙafafuwan daman da ya kafe su, su ma ɗin sai ya sa sun kalli alƙibla. Ka shimfiɗa hagun, ka kafa dama, to daman ma idan ka kafa ta, to yatsun ƙafanka na daman ba haka za su yi ba, su kalli baya. Ya za su yi? Gaba za su kalla haka, sai su kalli gabar. Shine ake so a aikace. Sannan kuma yana shimfiɗa hannayensa a kan cinyoyinsa, yana mai dunƙule hannayen haka. Kun ga haka yadda hannu yake a haɗe? Ba a haka ba, a haka ɗin nan. To haka annabi yake yi. Ku riƙe duk gaɓoɓin da na faɗa. Yana kafa ƙafarsa ta dama, yatsun daman ƙafar su kalli gabar su ma. Yana shimfiɗa hagun ɗinsa ta kalli cikin ƙafan daman, ya zauna akan hagun amma tana kallon cikin ƙafar da ya kafe ɗin. Sannan kuma yana shimfiɗe hannayensa guda biyu akan cinyoyinsa. Hannayen ba baje su yake yi haka ba, a'a, haɗe hannayen yake yi guda biyu haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa idan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo zaman tahiya, wannan hannun nasa alkhinsar wal binsar yana naɗe su. Wace yatsa ce alkhinsar wal binsar? Waɗannan yatsun guda biyu, alkhinsar wal binsar. To annabi idan ya zo yin sallah, idan zai yi tahiya, to yana naɗe sa. Kaga haka? Kaga wannan an naɗe su, wannan matakin farko kenan. To sai wannan yatsa tsakiya, ita kuma sai ya naɗo ta haka, ba zai haɗe ta da waɗannan ba, sai ya haɗa kanta da kan wannan babban yatsa haka. To wannan manuniya fa sai ya mata haka. Kaga ya naɗe alkhinsar wal binsar, sannan wannan yatsa tsakiya doguwar kanta ya haɗe da wannan babban yatsa, sannan wannan kuma ya haka, haka yake a zaman tahiya sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya Imam Ahmad ya ruwaito ta cewa haka annabi yake. Kaga haka alkhinsar wal binsar ka nade ta, sannan wannan ta tsakiya ka haɗe kanta da wannan babban yatsa, sai ka miƙe wannan. Riwaya ta farko kenan. Sai kuma riwaya ta biyu, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita ma wannan alwusda din yana nade ta haka.
Kun ga haka kenan, guda nawa yake nadewa? Yana nade su nadewa ya hada su da cikin hannun. To ya yake da wannan? Sai ya shimfiɗe ta a kansu kamar gado suka yi, sai ya miƙe wannan. Wannan nau'i na biyu kenan. An fahimci wannan? Kun ga wannan ai yana da bambanci da wancan. Wannan babban yatsa ta kalli gabar, manuniya ma ta kalli ina? Ta kalli gabar. Duk kowa yana gani ko? Yawwa. Nau'i na biyu shine wannan. Nau'i na farko sai ka buɗe babbar yatsa tsakiya sai ka yi haka. To wannan shine aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To akwai riwaya akan cewa shin ana miƙe wannan hannu a tsakanin sujjada guda biyu? Wasu sun faɗa, amma riwayar tana da rauni. Yin ɗaga hannu ko miƙe wannan 'yan yatsu a tsakanin sujjada guda biyu ba tsakanin tahiya ba, wannan shaz ne. A iya tahiya, zaman tahiyan farko, zaman tahiya na biyu kunu ake motsa ɗan yatsa. To sannan kuma zan zo ne magana akan motsa ɗan yatsa ɗin, hukuncin motsa ɗan yatsan, ya ake motsa shi, sai mun zo cikin attahiyatu. Ana motsawa ba a motsawa, yaya ake motsa shi? Sama ake yi da shi, ƙasa ake yi, dama da hagun ne, ya ake yi ne, dunkule ake, duk dai za mu zo insha Allah. Kan shiga bayani yanzu in bar abin da ya kamata na yana. To yanzu mun ji mun zauna ko? To me ake faɗa idan an zauna a ɗago daga sujada? Shine malam ya ce wa yaqulu rabbighfirli. Yana cewa rabbighfirli. Kenan wace addu'a ake an zauna? Rabbighfirli ba wahala. Rabbighfirli malam ka ta faɗa. Rabbighfirli, rabbighfirli, rabbighfirli. Allah ka gafarta mini, Allah ka gafarta, ka rinka tunawa lokacin da liman ya zauna kana jiran ai sujada, rabbighfirli, rabbighfirli, rabbighfirli. Wannan riwaya ta farko kenan. Akwai rabbighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni. Rabbighfirli warhamni wahdini wa'afini wajburni warzuqni. Duka annabi yana wannan lokaci ba lokaci. Sunna a cikin irin waɗannan addu'o'i, yau in kai wannan, gobe kuma sai kai wannan. Ya zama ka mamaye duk abin da annabi yake a sallah, kai ma kana yi. Duka Allah ya ji kan mai Hisnul Muslim, Allah ya masa albarka, ya haɗa mana duk addu'o'i, addu'a fi sujud, duk ya kawo su kala kalan addu'o'i, kuma duk gajejjeru ba masu wahala ba. Ina fata ana fahimta. Rabbi firli warhamni, Allah ka gafarta mai kai min rahama. Wa afini wa jiburni, ya Ubangiji kai mun afuwa, ko ka bani lafiya, ko ka mun rangwame. Wajburni, ka karfafe ni. Warzuquni, ka azurta ni. Don Allah malam ka ji kalmomi da annabi yake koya mana kullum idan mun yi sallah, in mun dago sujada za mu. Yanzu ba wanda baya neman arziki. Kullum ya kamata ai mu nemi Allah ya mana arziki. To gashi ya koya mana, amma abin da ake so lokacin da kake yi din ka rinka tino Allah. Ba wai kana yin al'ada kawai, rabbi firli warhamni wa afini wajburni warzuqni rabbi firli. A'a, ka rinka cikin nutsuwa. Rabbi firli guda ɗayan nan ita ce wajibi. Duk wanda mutum zai ƙara kamar yayi sau uku shine kamala. Alwajibu marra wal kamalu thalath. Kenan idan mutum ya zo sallah, kada yayi sujjada ya daɗa komawa bai ce rabbi firli ba, in wannan ɗayan ka ɗauka. In kuma mai tsawon ce ita ma dai ka faɗa sau ɗaya. Wannan mafi ƙaranci kenan, dole ka faɗe ta. Amma in kana son kamala fa, ka yi sau uku. Wasu kuma suka ce sama da ukun ma kamala ne. Ita addu'a ba za a iyakance ta ba, za ka iya ta yi in kana so, tunda in ka ɗago daga sujadan ma za ka ɗan daɗe ai. To sai kai ta yi, kai ta yi, musamman ƙiyamun laili.
Ka ta bugawa, ka ta bugawa. Kun fahimce ni? Yawwa, to yanzu mun gama sujada ta ɗaya. Zan yi bayanin abin da na faɗa. Yajlisu muftarishan israhu nasiban yumnahu wa yaqulu rabbi ighfirli. Ina wannan? Yanzu zan yi abin da na faɗa ne a aikace, shi sa na hanko ku gani, ku kalli ƙafafuwa. Yanzu sujjada zan yi, amma kafin na zuwa cire ta kawai. Na'am, kafin na yi zaman zan yi sujjada tafiya yadda ake yin sujjada. Yanzu ina zaune, zan yi sujjada. Idan mutum zai yi kabbar sujjada, zai yi ne yana tafiya, ba cewa zai Allahu akbar sannan yi sujjada ba, kuskure ne. An gane? Allahu akbar. To dagowa fa, Allahu akbar. Ba kuskure. Yanzu wanda zan yi kuskure ne, na yi sujada haka, Allahu akbar, kuskure ne. Ya ake so a yi? Na yi sujada, Allahu akbar. Kaga ina zama ina ƙara kabbarata. Kun fahimce ni? Tayyib. Sai kuma hannun mutum, idan mutum yana in ya ɗago daga sujjada, abin da malamai suka ce, an ruwaito yadda annabi yake, yana ɗora hannayensa, tafin hannayensa akan cinyoyi, kuma yana haɗe ɗan yatsun haka a haɗe, ba haka ba. Kenan kun ga haka? Ga hannayena akan cinyoyina, wannan shine daidai. Hannaye haka akan cinya, ba wai haka haka ba. Duk wanda kaga ya haka, ya haka, to a wannan riwaya da aka faɗa ba daidai ba. Ina tunatar da kai, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ka rinka riƙewa fa, ka rinka riƙewa, saboda kai sallar Allah ya karɓa. Ka haɗe yan yatsu kai haka. To sai maganar sujada, satin da ya wuce mun yi sujada da yadda ake yi. Kada mutum ya sujada ya haɗa damtsansa nan, damtsansa nan da nan, sannan kada kuma ya haɗa tsintsiyar hannunsa nan da nan haka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa yujafi an jambaihi, an gane, yana budawa. To sai kuma maganar zama a cikin in na ɗago daga sujada, zaman zan juya zan kalli haka dan ku gano kafafuwana yanda malamin ya ce. Ga kafafuwana guda biyu, haka ne? Wannan ita ce mai hagun, wannan ita ce hagun ko? To sai a mata haka, kaga ka shimfiɗe ta, wannan ita ce mai. To sai ka naɗe ɗan yatsunta haka, sai ka yi haka, sai ka zauna akan, yanzu kun ga na zauna akan ƙafata ta me, ana kallo? Kun ga in kun lura da ƙarshen ƙafan yatsuna na hagun suna kallon cikin, ina suke kallo? Cikin ƙafata ta dama. Sannan ƙafar daman kun ganta a kafe? Kun ganta? To yaya 'yan yatsun daman za su yi su ɗin ma a sa su dole su kalli gabar kamar yadda ni ma na kalli gabar. Kenan abin da wasu suke in sun yi sujjada, mutum ya haka, kalli ɗan yatsun sai su kalli yamma. Ka san wasu suna haka ko? Sai su yi haka haka, sai su shimfiɗe haka. A wannan yadda malam yake faɗa ba haka ba ne.
Haka zai ya kafe su, su kalli haka, su kalli gabar. Sannan yatsunsa wannan na kafar hagun su kalli nan. Kaga zai zauna akan kafarsa ta hagu. To akwai wani zaman kuma, wannan sunansa al-iftirash. Zama biyu ne a fiqihu, an koya mana zama kala biyu. Akwai al-iftirash, akwai at-tawarruk. Menene al-iftirash? Shimfiɗa kafar hagun, shimfiɗa ta ka zauna akan ta shine al-iftirash. Kun ga yanzu ai wannan na shimfiɗe ta. Zama akan kafar hagun a shimfiɗe shine al-iftirash. To wannan nau'i na farko, wannan ana yin sa a zaman farko a sallar isha'i, zaman farko a sallar la'asar, al-iftirash. To akwai kuma at-tawarruk. At-tawarruk shi kuma shine ake shigarwa haka, sai mutum ya zauna akan me duwawunsa na hagun din haka. Kun ga haka? To ita kuma wannan kafar gata ta fito, at-tawarruk. To shine ake cewa a zaman tahiyan ƙarshe sai a yi me? A yi tawarruki, a miƙe haka, a zauna akan cinya. Kaga yanzu ba akan kafata ta hagu na zauna ba, amma dai kafata ta dama na kafe ta tana kallon alƙibla ɗan yatsunta. Sannan kuma kafata ta hagu na shigar da ita ƙarƙashin wato a sangalali na dama. To wannan shine al-iftirash. Duk lokacin da ka yi zaman tahiya na assalamu alaikum sai kai wannan. To yanzu a sallah asubahi wani zama ake? Al-iftirash ko at-tawarruk? Iftirash, tunda ai raka'a biyu ce, sai a haka kenan a sallah asuba misali. Wannan idan mun ɗauki wannan mazhabar kenan. Yawa, akwai mazhabar da duk zama ɗaya ne kawai, kawai zama ɗaya ne. Ina fatan kuna fahimta. To wannan kenan. To kenan a sallar nafila gaba ɗaya al-iftirash ake ko at-tawarruk? Nafila iftirash ake, ba zungura kafa a zauna a cinya ba. An fahimta? Yawwa.
Ya danganta da raka'a mutum ne, tunda ana raka'a huɗu a jere.
To me raka'a huɗu a zai ai raka'a me raka'a huɗu a jere ai wannan zai ai zama ɗaya zai.
Eh, shi ne.
Zama ɗaya zai, zama ɗaya zai kenan zai wannan ci al-iftirash zai tunda raka'a huɗu yayi. Me kuma yin zaman assalamu alaikum assalamu alaikum bibbiyu sai ta yin al-iftirash. Kun fahimce ni? Wannan ya fito ko? Yanzu an gane wannan zaman? Ka shimfiɗe kafarka ta hagu, shimfiɗe ta. Masu yin haka ba to haka. Wannan sunansa al-iqa'a. Sunan wannan zaman al menene al-iqa? Ka kafe kafafuwanka na dama da na hagu, ka zauna a kansu, kuma 'yan yatsun su kalli ina. Yawwa. To wannan akwai wata riwaya da ta zo cewa wani lokacin annabi yana yin al-iqa'a a tsakanin sujjada guda biyu. Yanzu na yi sujjada ɗaya haka, Allahu akbar. Kun gani? Dama mun ce a haɗe mi, a haɗe yatsun kafa, a haɗe kafafuwa ko kuma wai jafi an jambaihi ko? Yawwa. To idan ya zo yanzu na ɗago daga sujada, Allahu akbar, kaga ban yi wannan zaman da na yi ɗazu ba. Wannan sunansa me? Al'iqa. To an ruwaito wani lokacin annabi yana yin al'iqa wani lokacin, ba da yawa ba. Wasu suka ce ko a sallar dare yana yi, ko kuma a sauran salloli yana yi, amma ba kullum ba. Wannan shine al-iqa. Kun fahimta? Yawa, duk da dai akwai sabanin malamai akan al-iqa din, amma dai fassarar farko dai mu ɗauki wannan shine al-iqa din. Kun fahimci wannan da kyau ko? To mun gama da wannan, mun gama da sujjada, sai kuma yanzu zaman sujjada, sai kuma mu dora gaba insha Allah. To sai malam ya ce wa yasjudu as-saniyata kal'ula. Sujjada ta biyu ita ma za ka yi ta ne irin sujjada farko. Shikenan iri ɗaya abin da ka yi a sujjadar farko iri ɗaya za ka yi a sujjadar ta biyu, na kabbara da tasbihi da sauransu. Kenan ba a son wannan sujjadar tafi wannan tsawo, sai dai gafala ta ɗan adam da kuma jazaba ta addu'a. Jazabar addu'a takan iya ɗauki mutum a wata sujjadar, wataƙila khushu'in ya zo masa da yawa, ita addu'a ita addu'a, wataƙila a ta biyu ya yi ta da daurori. Amma an so As-sajdatul ula ka thaniya, sujjada ta farko ta zama iri na biyu. Sai dai kuma larurar dan adam, wataƙila ka ɗauko sallar mai tsawo kuma sai ka ji cikinka yana murɗawa, to sai ka ɗan rage sallar. To wannan shi ma uzuri ne karɓaɓɓe. Mutum zai yi sujjada ta farko kamar ta biyu. Sun mayar fa'u mukabbiran nahidan ala suduri qadamaihi mu'tamidan ala rukubataihi in sahula. To ga wani karatun malam ya ce sun mayar fa'u, sai mutum ya dago daga sujada mukabbiran, yana mai Allahu akbar. In zaka dago tun daga goshinka yana ƙasa zaka fara kabbar, ba sai ka dago ka ce Allahu akbar din ba. Na gaya muku ɗazu, mukabbiran Allahu akbar kana dagowa. To nahidan ala suduri qadamaihi, kana mai yunkurawa akan cikin ko ƙirjin digadiganka, shine ma'ana kana kafa kafafuwanka ka yunkura akan su, ma'ana nauyin jikinka yana kan kafafuwanka, cikin kafafuwanka. Mu'tamidan ala rukubatayhi, kuma kana mai dogaro akan gwiwowinka idan da dama. In ba haka ba kuma to ba damuwa, sai ka dogara akan ƙasa, ka dogara a ƙasa. A nan gurin abin da malam yake nufi, Allah ya masa rahama, su ne matsaloli kamar haka. Za ka ɗago kana mai kabbara, kana mai dogaro. Yanzu in ka ɗago ɗin ba ɗagowar zama ba ne ba fa. Yanzu ina magana akan ɗagowar menene? Ɗagowar miƙewa raka'a ta biyu. Wai kuna ganewa kuwa? Naga kun yi shiru ne. Yawwa, yanzu mun gama ɗago zama, mun gama zaman tsakanin sujada da sujada. Yanzu zan shiga raka'a ta biyu ne. Za mu shiga raka'a ta biyu. To yaya ake ɗagowar raka'a ta biyu? Zaka taso shi ma raka'a biyun kana mai kabbara. Zan yi nake aikace. Ku lura duk yawanci kabarbarin nan ana yin su ne a tare da ɗagowa. Kana mai kabbara, sannan kuma kana mai yunkurawa, nauyin jikinka yana dogaro da mai cikin digadigan kafarka, shine nahidan ala suduri qadamaihi. Sannan kuma kana dogaro da gwiwoyinka idan da dama. Yanzu na yi sujada a haka, ina cikin sujada ko? Yanzu ba zama zan yi ba, zan miƙe ne. To idan zan miƙe, Allahu akbar, Allahu akbar, zan tashi ne. Abin da yasa baran tashin ba yanzu, akwai saƙon da nake so na isar. Yanzu haka barin juya ta nan ko za ku fi gani. Allahu akbar ko? Na yi sujada. Yanzu ba zan tashi ba? Allahu akbar. Kalli. Kaga nan kafafuwa na? Kaga ai na dogara da kafafuwa. An gane? Ɗaya kenan. Na biyu shine ko kuma Allahu akbar, kaga nan? Eh, okay. Ku rinka ɗage rigar. Yanzu a nan gurin kun ga ai nauyi na yana kan me? Yana kan kafafuwa na. Shine nahidan ala suduri qadamaihi. Kana mai yunkurowa akan cikin kafafuwanka. Mu'tamidan ala rukubataihi, sai kai haka. Kun ga haka? To sai ka yunkura haka. Kun ga hannayena? Yanzu kaga haka. Gashi na dago ne daga sujada. Kaga hannuna bai taba ƙasa ba. In zaka iya. Eh, ni ma dan saboda ina training ne, ina motsa jiki, ba haka nake zama ba. Yawa. Haka wanda ya san ya koshi da yawa ba zai iya ba, sai yayi na gargajiya na asali. In zaka iya haka, ka dago haka. Allahu akbar. Allahu akbar. Tabbi. An gane? Allah sa kuna fahimta. Na yi sujada, zan ɗago, na ɗago da me? Da kabbara. Allah haka. Sai in ɗora hannayena akan cinyoyina, gwiwoyina. Allahu akbar. Kun gani? Kun ga haka? To shi yasa ake so ka rinka training wani lokacin haka kun kai minti 70 a haka kawai. Imana. An gane? Yana da amfani. Shi yasa aka ce sallah training ce. Sallah Training ce. To barin dawo na asali wanda kowa da kowa yake yi masu rauni. Allahu akbar ko? Zan tashi. Allahu akbar, kun gani? Mu'tamidan ala yadayhi yanzu. Yanzu na zama ina dogaro akan me? Akan hannaye. Allah, kun ga? Nauyi na yana kan me? To in kaga dama kai haka. To shi ma din in ka samu dama wata ran ka zo training kai haka. Ka yi minti 30 haka sai ka zauna. Ƙwarai kuwa. Kun fahimta? Yanzu mun gane in mun dago daga sujjada ko dai mu yunkura nauyinmu yana kan diddige, ba diddige ba nan ƙirjin ƙafafuwanmu, mu dogara da nan ko haka ne, ko kuma mu tashi mu yi haka, nauyinmu yana kan hannaye. Amma duka kabbara tana karewa Allahu akbar, kaga ina karewa ina wannan. Kun fahimce ni? Tayyib. Allah samu gani. Na'am. Eh, za mu zo kan shi. Yanzu matsala ta biyu. Na tashi daga raka'a ta farko, na shiga raka'a ta biyu. To sai matsalar jalsatul Isra. Akwai zama da ake yi, zaman hutu. Shi jalsatul istiraha ana yin ta ne ko dai in za a shiga raka'a ta biyu, ko dai in za a shiga raka'a ta uku. Jalsatul istiraha, zaman hutu. To bari mu tattauna akai, mu ji me malamai suka ce. Wasu malamai sun tafi akan ba sunna ba ne jalsatul istiraha. Ku nutsu, karatu muke yi. Saboda kar ka je wata ƙasa ko kai sallah a wani masallaci na wasu ƴan wata mazhaba ko wanda suke da wata fahimta ka kafirta su wata ƙila. A'a, ra'ayi ne da fahimta. Jalsatul istiraha ɗan zaman hutun nan da ake. Kai yaka Imran, kai ne baka da nauyi, taho. Saboda ni na ji gwiwoyin da sun fara amsawa. Ai ka san ba abin nan ba. Hau sama. Zauna. Yanzu wannan yayi sujada, yayi zama, dago ka miƙe misali. Yawwa. Tunda baka da nauyi dama za ka yi haka ai. Sauka haka, zauna. To yanzu ya ake jalsatul istiraha? Maimakon ya miƙe ɗin nan, maimakon ya miƙe sai ya dan zauna. To yi wannan zaman da muka faɗa, ka kafe wannan gwiwoyin haka, yawwa. To kun ga da ya taso sai ya dan zauna, sannan sai ya daɗa tashi. To yanzu yi sujada. To taso kai jalsatul istiraha. To ɗaga. Ɗagawa za ka yi sama ka miƙe. To wannan zaman da ya yi kafin ya shiga raka'a ta biyu ita ce me? Jalsatul istiraha, zaman hutu. Shin meye hukuncin wannan zama na hutu? Idan kuma bai zai yi zaman hutu ba, to yi sujjada kawai ka miƙe ka zauna. Yanzu ya sujjada ta biyu, zai miƙe raka'a ta biyu, miƙe kawai. Kaji? To wani yana wannan zaman, ko liman ko ba liman ba, wani kuma baya wannan zaman. To yanzu wannan zaman nake so za mu yi magana akan me malamai suka ce akan hukuncin jalsatul istiraha. Sauka. Wasu malamai suka ce sam, ita sallah kawai in ka zauna, a idan ka tashi za ka yi miƙe, kawai ka miƙe. Me a kanka? Miƙewa. Me dalilinku? Suka ce da yawa-yawan waɗanda suka ruwaito sallar annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi bayanin jalsatul istiraha a ciki ba. Da yawa-yawan masu riwaya da suka ruwaito sallar manzon Allah Ba su yi maganan jalsatul istiraha ba. Na ɗaya kenan. Wasu kuma suka ce in mutum yana cikin kunci ko tsufa ko nauyin jiki ya iya yin jalsatul istiraha, tunda ai hutu ne. A ce daga tasowa daga sujjada zaka je raka'a biyu sai ka huta. In kana da nauyin jiki, idan miƙewan ya zama da tsanani a gare ka daga sujjada ka miƙe a tsaye, jaza laka an tajlisa jalsatul istiraha, ya halatta ka zauna zaman jalsatul istiraha. Sannan suka ce ko annabin da aka ce yana aikatawa, inna ma fa'alaha li haja. Yanzu ina kan magana akan cewa ba sai an yi ba, hujjojin wanda suke cewa ba sai an yi ba. Ko kaga dan uwanka Ahlus sunna yana sallah baya jalsatul istiraha, kar ka ce jahili bai karanta sifat salatin nabi ba ta Albani kaza kaza kaza, kaga ko jalsatul istiraha baya, ko malam wane bai damu da sunna ba, kaga sallar sama ko jalsatul istiraha baya yi. A'a, wataƙila ya fi ka karatu, ya je ya karanto wani ra'ayin da ya fi gamsuwa da shi ne sama da naka. Suka ce annabi inna ma fa'alaha lihaja, yayi ne dan dan wato kawai buƙata. Wannan ra'ayin Imam Malik ne da Abu Hanifa. Imam Ahmad ya ce wa aksarul ahadisi ala hada, da yawa daga cikin hadisai suna kan babu jalsatul istiraha din, in ji shi da faɗa. Tirmidhi ma da ya zo ya ce wal amalu ala hada inda ahli ilmi, haka malamai suka aiki da shi. To akwai wata riwayar kuma da suka ce za a zauna. Haka Sheikh Abubakar Abdulaziz Al-Khallal, Abubakar Abdulaziz da kuma Imam Al-Khallal suka tafi akan ai lalle za a yi jalsatul istiraha. An ruwaito Imam Ahmad ya canja wancan ra'ayin na farko, ra'ayin ba sai an yi ba, ra'ayin hadisai da yawa sun zo ba su yi maganar jalsatul istiraha zaman hutu ba, sai a rayuwarsa sai ya canja ra'ayin, ya ce kai ni fa tun da na ga hadisi annabi ya yi to kawai a yi jalsatul istiraha. In ji wa? In ji Imam Ahmad, li fi'ilihi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na shiga ra'ayi na biyu waɗanda suke goyon bayan a yi jalsatul istiraha. Sannan kuma duk abin da annabi ya yi alaihi salatu wassalam to a sallah, to ai yana nuna cewa ayi ne, ya ce shine jam'an bainal akhbar. Sannan suka ce babu hadisi ɗaya da ya ce annabi yana yi ne don ya tsufa. Lalle an ce a ƙarshen rayuwarsa, inda akhiru umrihi, lokacin da shekarunsa suka zo ƙarshe yana yi, amma shi ɗin bai yi bayani cewa yanzu ina yin jalsatul isra'a saboda tsufana ba ne. Sai suka ce a watakila wahayi aka yi masa cewa ya rinƙa yi, tun da bai ce wa mutane saboda tsufa ko gajiya yake jalsatul Isra ba, to yaro ɗan shekara 12 ma zai iya jalsatul Isra. Kenan babu dalilin cewa saboda ya tsufa yake yi. Kenan za a yi jalsatul istiraha a wannan ra'ayi na biyu. To idan kana bin liman baya jalsatul istiraha, limamin ka baya jalsatul istiraha, kai kuma dan sunna ne ka zaɓa za ka yi, ya za a yi? Malamai suka ce wa idza kana al-imamu la yajlisu lil istirahati fal afdalu lil ma'mumi mutaba'atuhu wa adam al julus. Idan liman baya jalsatul istiraha, abin da yafi falala kai ma kar kai, ka bi shi kawai. Me dalili? Suka ce ai annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bih, an fasa muku liman ne fa dan ku koyi da shi.
Fa idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu. Ba an ce duk in yayi ku yi ba, in yayi ku to bai yi ba. Kai wa ya saka? Yanzu jalsatul istirahan wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Amma bin liman fa wajibi ne. Dan annabi ya ce ka bi liman in yayi kai, in yayi kai, in bai yi ba kar kai kenan. To liman din baya yi. Dan haka idan liman ɗinka baya jalsatul istiraha, suka ce kai ma ba za ka yi ba. Saboda me? Saboda hadisin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih. An sa liman ne ai koyi da shi, in yayi kuyi, in yayi kuyi, in yayi kuyi. Idan kuma yana yi fa, to in liman din yana jalsatul istiraha, kai kuma a ra'ayinka ba za ka yi ba. Nan ma kuma aka ce dole sai ka yi. Yanzu jalsatul istiraha daga sunna ko musahabi ta zama maka mai dole. To zaka zo ne liman ɗinka yana jalsatul istiraha ya ɗago, kai ka wuce gaba? Ina zaka je, jiransa zaka yi? Kenan in ya ɗago ya dankwafe, kai ma sai ka me? Sai ka dankwafe. Suka ce dole ne ka yi, walau lam yaraha, ko da kai a mazhabarka a fahimtarka ba za ka yi jalsatul istiraha ba, to in dai liman ɗinka yana yi sai ka yi. Me yasa? Li Allah yusabiqa imamahu, saboda kar ka zo ka riga liman ɗinka, ka zamanto yayan liman. Haramun ne mutum ya zama yayan liman. Ina fata ana fahimta. Kun gane wannan? To wannan shine dangane da jalsatul istiraha. Albani Allah ya masa rahama yayi bayani cikin sifat salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kan daman ba magana, yayi kace kace da wanda suka hana. Kace kace ya ce kurin ayi sunna ce. To akwai al'ajinu. Menene al'ajinu? Shine idan mutum zai yunkura daga sujjada zai tashi sai dunkule hannu ɗin nan. Haka ake yin al'ajinu. Wannan babbar yatsa a sa ta a ciki, wannan ma a sa ta a ciki, a dunkule haka. Idan mutum zai yunkura daga sujjada sai haka Allahu akbar sai ya taso. To me hukuncin dunkulewa? An zo a riwaya cewa wa kana ya'jinu, annabi yana yi. Me yasa aka ce al'ajinu? Kamar mai gauraya gari. In suna kwaba gari a da haka suke, sai su dunkule hannunsu suna yin haka suna kwaba. To annabi idan ya zo sallah shi ma yana yi. Mustahabbi ne a sallah in mutum ya ga dama, musamman a qiyamul laili da yake yana dadewa, to yana wannan. In mutum ya ga kamar zaka naushi mutum da haka, sai ka runkura haka, ka danne ya tamidu ala yadihi din, nauyin ka yana kan hannun. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, to wannan ya halatta shi ma ayi. Wanda kuma bai yi ba a sallarsa bai yi laifi ba. Wa yusalli saniyata kadhalika, mutum zai yi raka'a, wato zai yi raka'a ta biyu kamar yadda ya ta farko. Mun gama da raka'ar farko. Ma ada at-tahrimiyya, banda kabbara harama ko? Tunda an ce zaka yi raka'a ta biyu kamar ta farko, to kenan kabbara harama sai ka sake, to ba a maimaita kabbara harama. Wal istiftahi, banda kuma addu'ar buɗe sallah. A satin da ya wuce mun karanta cewa mai sallah ana so ya rinka yin addu'ar buɗe sallah. Wa ta'awuza, da kuma faɗin a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, a raka'ar farko kadai ake a sallah. Da haka duk wanda ya zo zai karanta Fatiha a raka'a ta biyu, to ba sai ya sake yin a'udhu billahi ba a wannan kaulin. Wa tajdidun niyyati, da kuma jaddada niyya. Jaddada niyya, wasu kai Allahu akbar, malamai kenan. Wasu malamai suka ce yanzu da zaka yi raka'ar farkon nan ba ka yi niyya ba? Suka ce to zaka shiga raka'a ta biyu, ba wani aikin zaka shiga ba? Suka ce dole ka jaddada niyya a zuciyarka cewa to yanzu fa zan shiga raka'a ta biyu ne. Haka wasu malaman wata mazhabar suka faɗa. Sai ka lokacin da zaka yunkura nan sai ka ji a ranka cewa yanzu raka'a ta biyu zan yi, tajdidun niyya. To shine malam nan ya ce a'a, ba sai ka yi tajdidun niyya ba. Me dalili? Saboda ai sallar mutalasiqa. Me mutalasiqa? A haɗe take. Niyyar ka ta farkon nan daman da kai niyya ba cewa kai raka'a huɗu zaka yi ba, a zuciyarka ba cewa kai raka'a biyu zaka yi ba, ba raka'a uku zaka yi ba. To me kuma in ka zo raka'a ta biyu sai ka daɗa jaddada niyya? Ba a jaddada niyya. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to nan abin da malami yake so ya nuna mana, Allah ya masa rahama, shine manzo Allah ya faɗa wa musi'u salatihi thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, ka aikata haka a cikin sallarka duka. Yanzu hadisin musi'u salatihi, hadisin wanda ya zo yayi sallah, annabi ya ce bai yi sallah ba. Musulmi ku rinka karanta wannan hadisin, ku rinka ɗaukan izina da shi. Malam sahabi ne ya zo gaban annabi yayi sallah, annabi yana kallon shi. Da ya gama ya zo yayi sallama, annabi ya ki kula shi, ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka je kai sallah don ba sallah kai ba. Ya je daɗa kabbarawa, annabi yana kallon shi, ya ƙure malejinsa, ya sake zuwa assalamu alaikum ya rasulullah, annabi bai amsa ba saboda haushin da ya ji bai yi sallah mai kyau ba. Wallahi da annabi yana raye a cikin mu yau, da ya ji haushin mutane da yawa akan mummunan sallar da suke, da gaggawa a cikin sallah, rashin nutsuwa a cikin sallah. Ina zaka je? Me kake da shi da yafi maka sallah? Ka zo kai da na sani ranar da ka kwanta a kabari, wannan sallar ita ce abokiyar hiranka. Duk wanda ya sallah mara kyau, wallahi a kabari sai ta zo masa a cikin mummunan hali. Za ta zo ma a cikin abun tsoro, kana tsorata, kana firgita, ce ina za ka je? Ni ne sallarka da ka wulaƙanta ni, ni ne la'asar ɗinka da ka yi ta a gaggauce, ni ne kaza ɗinka, ni ne mummunan aikin da ka aikata. Annabi ya ce da shi ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba, sai da ya sau uku. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ma usinu ghairaha, ni fa ba zan iya yin wata sallah ba irin wannan ba, kawai na sallama kawai a koya mini. To shine amin, annabi ya koya masa yadda ake sallah. Shine ya ce da shi sun maf'al dalika fi salatika kulliha. Raka'a ɗaya annabi ya koya masa a aikace, ya ce a cikin sallar ka dukanta ka aikata haka, a cikin sallar ka dukanta. Mana irin yadda ne na farkon nan, to kai ta biyu ma. To shine waɗancan malaman waɗanda suka ce kar a yi jalsatul istiraha, suka ce in jalsatul istiraha tana da muhimmanci, me yasa annabi bai koya wa wannan mutumin ba? Babu a ciki. Kuna ganewa kuwa? Suka ce ai duk abu mai muhimmanci a sallah ai annabi ya gaya mai. To shi suka riƙe, suka ce a'a, tunda dai annabi bai koya masa ba, to ba sai na yi ba. Da haka in kaga wani yana sallah bai yi jalsatul istiraha ba, kaka ɗauka dan bid'a ne, kaka ɗauka bai iya sallah ba, kaka ɗauka a wataƙila fahimta ce. Waɗancan kuma suka ce a'a, to ai dai ba ku isa ku ce dai annabi bai yi ba. An yadda da ya zo koya masa bai koya mai da shi ba, to amma riwaya ba ta tabbata yayi ba, yayi. Tun da yayi shikenan, yana nuna mashru'iyya, yana nuna halacci. Da haka mu annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Za ka yi ba irin waccar ba ko ba irin ta raka'a ta farko ba, an samu bambanci wajen buɗe sallah da kuma jaddada niyya da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo yana fara sallah kamar yadda muka sani, yana yunkurawa raka'a ta biyu yana fara karatu ne walam yaskut, haka aka faɗa a riwaya. Idza nahada fi thaniyati ba da alqira'a walam yaskut. In ya yunkura raka'a ta biyu yana fara karatu ne baya ainihin yin shiru. To wasu malamai suka ce gaskiya idan an zo sai an sake a'udhu billahi. Me dalili na? Suka ce koran shedan ne. Me dalilin da zaka kori shedan a farko, a ta biyun ba zaka kora ba? Kana da garantin ya tafi? Suka ce kamar yadda kai ta'awuzi a raka'ar farko kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, to haka kuma idan ka zo ta biyun ma sai kai. Wannan ra'ayi ne na Sheikh Taqiyuddin rahimahullahu ta'ala. Wasu malaman suka ce wa huwa al-asahhu dalilan, shine dalilin da yafi inganci. Imam an-Nawawi da ya zo sai ya goyi bayan ra'ayin ne, ya ce kai wannan ra'ayin ya burge ni ƙwarai da gaske. To sai suka yi saɓani, to wanda bai yi a'udhu billahi a raka'ar farko ba fa, to zai yi? Sai suka ce wanda bai yi a'udhu billahi a raka'ar farko ba, ta biyu ma bai zai yi ba. Wasu suka ce a'a, to in dai bai yi a raka'ar farko ba, yanzu ne ma ya fi cancantar yayi. Tun da ya kuskure bai yi a'udhu billahi a raka'ar farko ba, to yanzu ne ya fi cancantan yayi a'udhu billahi din. Ina fata ana fahimta. Almuhim, menene zance mafi inganci? Kada ku ce na ruɗa ku.
Kawai raka'ar farko ce za ka yi a'udhu billahi, saboda za ka fara karatu ne na Qur'ani, ka yi a'udhu billahi, ka yi bismillah. Kuma a ka'idar karatun Qur'ani a'udhiya ɗaya ake, in za ka yi saukar Qur'ani a zama ɗaya to a'udhiya ɗaya ake. Sannan ba a maimaita a'udhu billahi in za a shiga wata sura. Tunda ko haka ne, to ai ba buƙatar in ka zo raka'a ta biyu sai ka daɗa yin a'udhu billahi, kamar yadda wasu malaman suke faɗa. Wannan ra'ayin yana da rauni ƙwarai ƙwarai da gaske. To shikenan insha Allah ya ce sun mai jilisu muftarishan, sai ya zauna yana shimfida kafafuwansa guda biyu, wa yadahu ala faqidaihi, hannayensa guda biyu akan cinyoyinsa. Sai yanzu insha Allah sati mai zuwa sai mu zo maganar zaman tahiya, tunda ai mun yi raka'a ta biyu ko, to sai zaman tahiya. Ya ake zaman tahiya? Wannan motsa hannun nan za a motsa ko ba za a motsa ba? Usbul qadir. Ku yi haƙuri da yake karatun yana tafe da bayanai da kuma aikata shi aikace, shi yasa na so mu ce mun gama sallah yau ɗin nan gaba ɗaya. Ma dai za mu fafata mu ga zuwa sati mai zuwa ko za mu gama sallah. Ko da ke bai kamata mu gama sallah ba, za mu yi ta sallah har mu mutu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.